Bayan ka kadaita Allah madaukin sarki, sai kuma ka gode wa Allah. Dan adam, malamai suka ce ya gode wa Allah wani abu ne akan sa kamar dole. Saboda a kullum kana rayuwa ne cikin ni'imar Allah, ko ka yadda ko baka yadda ba. Shi yasa Allah ya ce in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan zaka kirge ka kididdige ni'imar da Allah madaukin sarki ya maka, Allah ya ce ba za ka yi kididdige suka irga su ba. Saboda ni'imomi ne ga su nan barjak Allah ya maka su, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya baka zuciya, kana iya kai fitsari, kana iya kai bayan gari. Da haka wannan gaba ɗayan su ni'imomi ne a wajen. Shi yasa malamai suka ce ɗan adam ya fi buƙatuwa zuwa ga ya gode wa Allah akan addu'a da yake neman abu a wajen Allah. Mu gane. Wato abin da yasa na faɗi wannan, abin da yasa malamai suke faɗin haka shine abubuwan da Allah madaukin sarki ya baka wanda baka roƙe shi ba su suka fi yawa akan abubuwan da ka roƙe shi ya hana ka. Kenan idan har Allah ya baka abu, akwai buƙatar ka gode masa. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya shelanta cewa in har kuka gode min bisa ni'ima da na muku, Allah ya ce to wallahi wannan ni'imar wallahi zan ƙara muku ita. Sannan wala in kafartum, idan kuma kuka butulce min, kuka ƙi gode min bisa wata ni'ima da na muku, Allah ya ce abu ne mai sauƙi, azaba ta damƙa ta ai tana da tsanani ai.